Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mahanur na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Yana jin haka ya saki murmushi yana jin daɗin yadda take ƙoƙarin kame kanta. Da wata yarinya ce tuni ta saki jiki da shi, amma ita ta kasa sakin jiki da shi. A hankali ya ci gaba da barci. Ita ma a ɗakin ta kasa barci ta yi sakamakon ƙamshin turaren shi da ya riƙe mata kaya. Haka dai ta juye har kusan ƙarfe 3 kafin barci mai nauyi ya ɗauke ta. Da asuba farko ta tashi ta gyara jikinta sannan ta ɗauko sannan ta sauko kicin ɗin ta haɗa abin karyawa tsaf ta kai falon sama ta jera mishi, sannan ta koma ɗakinta ta kwanta. Bata kuma farkawa ba sai ƙarfe 10. Tana jin kamar ana sa'insa, a hankali ta tashi za ta fito. Ta ji muryar Mahir yana faɗin, "Ina ruwanka da rayuwata? Na taɓa bin rayuwarka har kai ka isa ka nema min abokiyar rayuwa? That is my opinions. Ba wani da ya isa ya nema min mace da ƙarfin cin tuwo. Ko cewa aka yi ni womanizer ne? Mahir, kana ɓoye wani abu a cikin gidan nan naka. Ko ma me, we shall see. Aure kuma ka saka a ranka za ka yi shi, domin kuwa Zulfa ita ce mafarkin Hajiya." Wani wawan shaƙa ya kai mishi tare da wullo shi waje aikuwar take. Mara mutunci ya ci gaba da gaya mishi magana har da kiran shi da ɗan luwaɗi. Wannan kalmar ta dame shi ainun, domin ko bayan tafiyar Nazir tsakanin shi da Allah ya ji ciwon abin. Don haka ya gano sanye da wata doguwar rigar English wear kawai yana tashi ya nufe ta. A hankali take ja da baya yana kuma bin da har suka isa bangon falon kafin ya zuba mata idanu. Ɗauke kanta ta daga kallon shi. "Wai ni ɗan luwaɗi ne? Wallahi ban san komai ba a wannan rayuwar, don Allah ka bar ni tafi gurin dangina." "Idan na bar ki za ki dawo gare ni?" Cabɗijan, me zan yi maka? Me zan ƙaru da kai? Ni da kai, ka bar ni na tafi gurin dangina. "Ba za ki tafi ba sai kin gaya min za ki dawo gare ni. Wallahi gwara na mutu da na dawo gare ka." "A kan me? Me na miki? Me laifinta? Me laifi?" Yana tambayar a haukace. Wani irin azababben tsoron shi ya kama ta, don haka a takure ta kalle shi. "Don Allah ka rabu da ni, me ne maka da ba za ka haƙura ka yafe min ba?" Fusgo ta yi tare da jefa ta ƙirjin shi yana mai saka kanta a kafaɗar shi. Zaro idanu waje ta yi, ƙwalla na cika mata su. Ƙoƙari take ta ƙwace daga jikin shi. Ya matse ta sosai, kukan da take ne ƙasa-ƙasa ya yi masifar tasiri a kan shi. Kasa sakin ta yayi yana neman ya ga fuskar ta, ɗago kanta yayi tare da zuba mata ido. "Ba kya jin komai a kaina, Nur?" Ya mata tambayar cikin damuwa. "Ni ba na jin komai da gaske. Kana tantama ne? Me yasa ba kya jin komai a kaina?" "Kawai ba na son damuwa ne, kuma ni zuciyata tana inda ya dace, okay?" Ya janye daga jikinta yana sauke ajiyar zuciya ya wuce ɗakin shi baki ɗaya. Bai kula ta ba, ita ba bata damu ba, ta juya za ta wuce ta ga shigowar Harun. Suka shiga kicin a tare suka yi abincin ranar. Sam Mahir baya cikin nutsuwar shi, da ƙyar ya shirya tare da barin ɗakin. Yana fitowa falon ya ji muryar Harun da Nur ana ta hira. Abin ya ƙona mishi rai, wato shi ne ɗan iska ba za ta mu'amalance shi da mutunci ba sai wasu mutane na daban. Ƙwafa ya yi tare da barin gidan baki ɗaya. Tun da ya isa gidan Ummi ya same ta tana shirin fita, zuba mishi ido ta kafin ta ce mishi, "Da na tura Nazir ya kira ka shine ka ƙi zuwa, sannan ka bige da cin mutuncin shi." Shafa kanshi ya tare da kallonta sannan ya ce, "Ki yi haƙuri." Duk sai ta ji babu daɗi. Ta dube shi cikin kulawa ta ce mishi, "Me yasa baka son ana zuwa gidanka? Ko akwai abin da kake ɓoyewa ne?" A firgice ya kalli ta, can kuma ya wani ɓoye razanar shi, "Ni kuma a'a kawai. Idan na kuma jin kana hana mutane shiga gidanka zan je na ga abin da kake ɓoyewa." "To Ummi, babu komai ma a gidan." Yadda ya yi magana sai da jikinta ya sanyi, ba ta son fara zargin shi domin kamar ta ba shi ƙofar aikata abin da bai yi a baya ba ne. Shiga gurin Hajiya ita ma ta ƙare mishi zagi, sannan ta kuma gaya mishi cewa an tsayar da maganar shi da Zulfa. Cikin ɓacin rai ya ce mata, "Wallahi kika kuskura kika maƙala min ita sai na sake ta ana ɗaura auren." Ƙura mishi ido ta kuma tun da ya faɗa hakan babu shakka zai aikata. Da haka ta sako cikin lallashi ta ce mishi, "To ranka shi daɗe, wace ce zaɓinka?" Share ta yi tare da lumshe idanun shi yana hango Nur yadda suke ta dariya da nishaɗi tare da Harun.
Take shaiɗanin zuciyar shi ta shiga kawo mishi hari, ba mamaki suna can suna aikata masha'a. Bude jajayen idanun shi ya tare da miƙewa zumbur ya bar gidan, da gudu ya fidigi motar shi. Ko da ya shigo gidan ya samu Harun na wanke mishi wata motar shi. Duk sai ya ji babu daɗi, amma kishin da yake cin shi ya hana shi sukuni. Shiga cikin gidan ya same ta tana saka turaren wuta. Bige hannunta ya yi tare da zuba mata ido. Me kika ɗauke ni ne? Ka ga Mahir. Ba na son damuwa, don Allah ka bar ni. Ka bar ni mana. Don Allah ka bar ni mana. An gaya maka kowa ma damamme ne irinka da zai saka kanshi a irin matsalarka? Don Allah ka ƙyale ni. Tana faɗa haka ta tsugunna tana kwashe turaren wutar. Waye? Me ne miki ne da zafi haka? Miƙewa ta za ta wuce ya kai hannun shi ƙugunta, ɗagowa ta cikin mamaki tare da kallon cikin idanun shi. A hankali turaren stick ɗin suka zube daga hannunta, kawai wani ƙaddararren al'amari da ta tuna kwanakin baya ya dawo mata cikin idanunta. Kallon juna suke cike da mamaki, shi kanshi yana tune da wannan yanayin da ya zauna a cikin brain ɗin shi. Hannun shi ya kai zai taɓa fuskar ta, maza ta riƙe hannun, bakinta na rawa take kallon shi a hankali. Dan Allah ka ƙyale ni, ka bar ni na samu lafiya. Ba zan iya ba, I'm in love. Dawa. Ta tambaya kirjinta na bugawa, da wata mai kama da ke shekaru 12 da suka gabata. Ture shi tai za ta juya da gudu, ya riƙo hannunta tare da fusko ta ƙirjin shi yana mai riƙe ta da dukkan hannu biyu. Nur, kaman kaga, dan Allah ka rabu da ni mana. Duk ka nace sai ka lalata min rayuwa, me ne maka da zafi da ba za ka bar ni ba? Me na tsare maka da ba za ka bar ni rayu cikin salama ba? Dan Allah kar ka takura min, ka ƙyale ni. Yadda ta yi magana cikin kuka da faɗa sai da ya kashe mishi jiki baki ɗaya. A hankali ya sake ta tare da juyawa ya bar gidan. Tun da ya fita take kuka tare da takaicin ajiye tan da ya yi a gidan babu wani ƙwaƙƙwaran dalili. Haka ta zauna ta yi kuka har ta gaji, ƙarshe a falon ta kwanta barci ya ɗauke ta. Kwana 2 kafin Ramadan rashin jituwarsu ta yi yawa don Nur tana son barin gidan. Bai kula ta ba kuma bai kuma mata magana ba, hasali ma daina kula ta yi baya taɓa dawowa. Daina kula ta yi baya taɓa dawowa sai ta yi barci. Ƙarshe ma da ya ga zuciyarshi tana yawan kawo mishi gulmarta da Harun, kawai ya san yadda ya yi ya raba zaman su guri guda. Inda ya ba wa Harun aiki a ofis ɗin shi kawai ya huta da zargin shi. Suna zaune su uku sun saka shi a tsakiyarsu, duk sai ya ba su tausayi. Duk sai ya ba su tausayi. Barista Usman Kamfut ya ce mishi, amma dakta ya baka shawara, ni ma ina bayan shi. Idan ba haka ba kuwa za ka jima kana ganin ta babu yadda za ka yi da ita. Miƙewa ya zai tashi ya ce musu, ina da opinions akan yarinyar, amma ba na jin zan iya amfani da ƙarfina don na nemi yardarta. Kawai zan ci gaba da binta har ta amince. Allah ya wadaran naka ya lalace. Jakin dawa ya ga na gida. To wallahi ka ƙyale ta ta bar gidanka, domin zaman ku a guri ɗaya za ka iya ɗura wa 'yar mutane ciki ka bar ta da tashin hankali. Zama ya sannan ya kalle su kafin ya ce musu, yarinyar da ta gama raba kanta ga wasu ba ta yi cikin ba sai ni ne zan yi cikin? Kawai ku taya ni addu'a, amma waccan tsohuwar za ta ɓallo min August. Wallahi idan ka yarda yanzu mu tafi mu yi magana da ita. Dan ka san dole kai ƙyale ni zan yi magana da ita amma ba ta wannan sigar ba. Kana nufin ba ka son a yi? Kai dakta, ba na son shirme, kawai ku manta da batun amma zan shawo kanta. Yaushe kenan? Sai yaushe za ka shawo kanta? Ka san iya adadin kusancin da kuke ƙara samun juna? Na sani mana, kawai ba na son amfani da ƙarfin da nake da shi ne a kanta. To me kake ganin ya dace kai mata? Zan gaya muku. Baka da idea ɗan iska. To alhuda-huda. Ba na son iskanci. Kai ba a taɓa ƙarewa da kai lafiya ba ɗan banza wanda so ya cilla shi. Zan danna maka ashar fa, sorry Bobo. Da sauri ya ɗago kanshi yana kallon Tamara, wata mayyar yarinya da take masifar son shi amma baya son ta. Duk faɗin Lagos ita ke kiran shi Bobo. Miƙewa ta yi tana taku. Tana wata girgiza cikin wani ɗaukar hankali, ɗauke kai ya tare da miƙewa zai bar gurin. Ta sha gaban shi tare da kai mishi ɗan cafka ya buge hannunta tare da murɗe ɗayan. Ina da wacce ta fi ki haɗuwa sama da ƙasa. Ina da wacce ta fi ki haɗuwa sama da ƙasa. Ina son ganin naka, na san yadda zan yi da ita nake.
Ke da kika gama ba wasu mazan damar yin amfani da ke. Ya ture ta tare da barin club ɗin, wato idan ka ga club ɗin ba za ka taɓa cewa a Lagos yake ba. Kuɗin shiga club ɗin kawai abin jinjinawa ne, balle ko ruwa za su sha a zaune yake da abin zaman shi. Mahir yana shiga ne domin ya sha soda, bayan nan baya kuma bin komai a gurin. Mafi akasari shi da aminan shi sun zaɓi gurin ne domin tattaunawar sirri, shi yasa suke shiga gurin. Lokacin da ya dawo gida ya same ta a kicin, don ya san tun da ya hana Harun shigowa gidan shi yake zuwar musu da abinci. Yana shiga ya samu ta gama jollof ɗin rice wanda ya sha kifi da kayan ƙamshi, har da kayan ƙamshi dangin cinnamon da mushroom powder, sai ƙamshi gidan yake. Cikin gadara da iko ya isa gaban abincin. Ta sauke, ya saka wata ‘yar bowl ya ɗiba abincin, sannan ya kwashe komai na kai, duk abin da za ta ci da shi ya juye, domin sai yanzu ta fahimci ashe ba ta cin abincin da yake sai yanzu ya fahimci ba ta cin abincin da yake kawo musu. Don haka ya juye har da salad ɗin ya fita abin shi. Ko kallo bai ishe ta ba, sauran ta kwashe da ƙanzon ta fito. Tas ya cinye abincin ya juya yana kallon yadda take cin nata kamar ba za ta ci ba. Gyaran murya ya yi tare da cewa, yau za ki bar gidan nan. Da wani irin sauri ta ɗauko kanta cike da farin ciki. Amma kina da inda za ki zauna ne? Kin san Lagos ba kamar Yola ba ne, akwai gang na 'yan iska masu lalata 'yan mata. Cikin rashin wayo ta ce mishi, to ai kai ne za ka maida ni Yola sai ka ba su haƙuri, ni kuma to duniya zargina suke na kashe ki, har yanzu case ɗin ake. Sannan kuma dole ki bar gidan nan domin Aisar Haladu da manaja suna neman ki za su kashe ki. Shin kin shirya haɗuwa da su? To don Allah kai ba za ka iya taimaka min ba ne? Ta faɗa haka cikin rashin sanin abin yi. Tab, ba zan iya taimaka miki ba domin gaskiya ni ma iyayena suna son na koma can cikin gidan na zauna da su. Don Allah Mr. Mahir ka taimaka min don Allah. Ke, babu taimakon da zan miki. Akwai ƙartin maza a wajen gari za su iya ruin pride ɗinki su baki gurin kwana. Amma ni ba zan iya ba, maza ki gama ci ki bar min gidana. Kuka ne ya zo mata tana roƙon shi amma ƙememe ya ƙi kula ta. Ƙarshe ta ce mishi, don Allah ka rufa min asiri na zauna na tsawon wata ɗaya. After Ramadan zan tafi ko ina ma. Ke baliga ni baligi, anya baki hango abin da zai faru ba? Ba kiya tunanin zan iya far miki? Ai na san kai mutumin kirki ne. Don Allah idan da hali ka ɗauke ni aiki a kamfaninka. Ta nan kika biyo? Please, wallahi zan na biyan kuɗin haya da albashin da za ka bani. Wa za ki biya kuɗin hayar? Ya tambaye ta idanun shi a buɗe. Kai mana, kai zan biya, wallahi bani da kowa ka sani. Ka sani ai, kai ne garkuwata, please ka yi haƙuri na zauna a cikin gidan nan domin nan ne matsirata. Tab, ba zan yarda ba. Kin manta yadda kika yi ta kafta min rashin mutunci ne? Ko kin manta tijayar da kike min ne? A ruɗe ta miƙe tare da zuwa gaban shi ta zuba gwiwarta a ƙasa ta ce mishi, don Allah ka yi haƙuri. Ko me ka ce zan yi, kawai ka bari na tara kuɗin jirgin da zai kai ni gurin family na, ka ji? Tausayi ta bashi amma bai sanya ya haƙura ba duk da yana da burin shi. Amma haka yi ta bata wahala tana kuka kafin ya ce mata, ina da sharaɗi da kuma abin da za ki min sai na ƙyale ki. Su Ummi za su tafi umara dukkaninsu, don haka. Ya miƙe tsaye tare da goya hannun shi a bayan shi ya ce, za ki zauna na tsawon wata guda amma ba za ki zauna a yadda muke ba. Dole za ki amince. Kallon shi ta yi jikinta yana rawa ta juyo gaban shi. Duk abin da ka ce zan yi, don Allah kar ka kore ni. Wani kallon banza ya mata tare da ɗauke kanshi ganin yadda take kuka sai ya ji haushin abin da yake mata. But halin Nur da a zamanin Fir'auna ta zo tabbas ita ma sai Annabi Musa ya sha fama. Ɗauke kai ya yi cikin mugun muskilanci ya ci gaba da zarya a falon hannun shi goye a bayan shi. Kamar bai san da ita ba sannan ya ɗago kanshi yana faɗin, zan baki zaɓi daga nan zuwa gobe kawai. Cikin rawar jiki ta karkace kanta tana mai cewa, duk abin da ka sa ni zan yi. Cikin wani irin jan aji yake kallon smartwatch ɗin shi tare da cewa, na manta sharaɗin, je ki. Idan na tuna zan gaya miki, amma ki kwana da shirin za ki bar gidan nan gobe. Kallon shi ta yi bakinta a sake tana share kwalla cikin damuwa da tsoron kar ta mishi magana ya bayyanar mata.
Cewa ya fasa ya sa ta jan bakinta ta yi shiru, shi kuma haka bai mishi daɗi ba. Ya so ya ga ta ji haushi amma sai bai ga haka a kan face ɗinta ba. Sai ma damuwa da tashin hankali. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.